Ka ba ci gaba? Kullum zai sai dai ya zo ya ta zuba musu surutu faca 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 faca, ya tashi ya tafi, ba kuma ba kuma zan iya ba. In ga miki yarinya, an samu improvement. Ko ban gaya miki ba ne?
To ke kuma wa kika samu?
Dijan, in gaya miki, na haɗu da wani Alhaji. Ya salam yarinya. Kuɗi yake ta turo mini. In gaya miki, kin ga monthly subscription ɗina? Kafin ya ƙare ya turo mini. Account ɗina kuɗi. Yanzu na inda na ji Alhaji akwai ɗan matsala wallahi. Turo min account number yarinya, ba matsala, nan da minti 5 zaki ji alert.
Ke kuma kin taba ganin wani alhajin da yake tura miki kuɗi?
Wani magana. Ni ban taɓa ganin sa ba. In gani in muna chatting sai dai ya turo min kafarsa ko hannunsa ko ƙeyarsa. Ni ban taɓa ganin fuskarsa. Amma kin ma san wani abu? Ni ai ba fuskar take damuna ba. Ni da in zai bani kuɗi ai ba matsala. Ah, ba ke ta fuska. Kwanan nan ma in gaya miki, za mu haɗu a hotel.
Hotel fa kika ce?
Eh, wani hotel. Ya baki zuwa ne? Ita min hotel na wani pretending. Ya baki zuwa? A hotel za mu haɗu.
To, Allah ya sa mu dace.
Kuma in kina so zan kai ki in yi introducing ɗinki kilan daga gurin ke ma ki ɗan samu mishin shi ne. Wanda zai ɗan baki ke ma.
Lalle kin samu shiga. To, Allah ya sa mu nasara mu taka.
Ai ba wannan ba, himma za ki sa ki daina harka da yara. Ki zo in nuna miki hanya ki bi manya-manyan mutane. Kuma kina nan ke ma da ma kika nuna mini yadda ake abu, ina ganin na fi ki gogewa. Kin san yanzu muke baki shawara, ke ma nan gaba ki daina harka da yaran nan su daina miki wayo. Ko? Zauna? A'a, da ya zama history.
My dear,
Sweetheart.
Ka tashi don Allah ka aje wayan nan ka je kai sallah.
Wancan ladanin ya kira ni shi ma ɗin nan?
Har sun yi da sallansu.
Yau da wuri haka?
Ai tuntuni suka yi kira, my dear, muna nan fa kwance da kai. Na tashi ni na shiga na je na yi arwalla na zo na yi sallah har na idar ga ka zaune. Kana ji kana ji masallacin can suna sallah, ka tashi kai arwalla ka je ka kasa. Tashi kai a cikin gidan naka ma ka kasa. Dan Allah ka aje wannan wayar.
Zan yi. A zuwa so nake ɗan tura wani saƙo na.
Ni ma ina so in kai sallah zan magana da kai. Akan BlackBerry. My dear, ka aje wannan wayan mana don Ya haba.
Ina zuwa. Wani saƙo ne, kin san magana kayan nan ne da aka turo mu. Shine nake so.
Wani kaya?
Kayan sample ɗin nan na office ɗin nan shine suke ta nuna mun tun ɗazu. Ban samu na abun nan ba, ai ba nan abun nan ba.
Ka gani my dear, zauna zauna, bari kawai mu yi magana yanzu. Zauna. Kana ji ko? Ka aje wayar dan Allah dan Allah ka saurare ni ka bani hankalinka.
Ina jin ki, ai kunne ne yake ji. Ina jin ki.
My dear.
Na'am.
A rayuwar duniyar nan akwai wasu abu guda uku masu muhimmanci ga kowane ɗan adam.
Gaskiya ne.
Na ɗaya, kaga sallah.
Ƙwarai da gaske.
Tunda aka fara wannan abun ta bibi, kwata-kwata gaba ɗaya hankalinka ya gauci, sai ka kwanta kana ji ana kiran sallah, kai baka tashi kai arwalla ka je masallaci kai sallah ba, baka tashi kai arwalla ka zauna a cikin ɗakin ma kai sallah ba, sai ka kwanta kana wannan abun chat.
To amma dai sweetheart, ina yin sallar dai ko?
Amma ai kana latti. Na biyu, haƙƙi kan iyalanka. Ni abin ma maganan na yanzu ni kwata na cire kaina bana sa nawa a ciki. Wannan aikin naka da da you are very serious at it, amma yanzu my dear ka mai da shi wasa. Bini bini kana chatting, bini bini kana wannan abin BlackBerry.
Hausan ce na daina zuwa ofis ɗin ne ko me?
Amma idan ka je can kuma baka mai da hankali kai aikin da ya kamata kai. An ce kullum kana kan waya.
Abin da nake so ki gane, wannan abar ci gaba ne. Kuma yanzu duk abubuwa da hulɗoɗi da ake ta wannan hanyar abar ake yi. Idan ba ka yi sai a ce maka baka waye ba.
BlackBerry ne ci gaba, Allah na tuba, da yake hana ka sallah.
Ba za ka tashi akan lokaci ba, kana ji ana kiran sallah kana kwance kana chatting. Ka je wayan na ce.
A riƙewa kawai ne, ai ba na tuna ne, riƙewa ne kawai.
Wato wayan ta fi ni muhimmanci kenan ko?
Ya za BlackBerry tafi ki? Ai ganganci ne aka yi, amma za ta tafi ki, za ki haɗa kanki da waya.
My dear, dan Allah ka ajiye wannan wayan.